Ok guys, barka da warhaka. So a wannan bidiyon za mu nuna muku hanyoyi daban-daban dalla-dalla game da yadda za ka samu kuɗi. Wannan darasi na farko ne game da ChatGPT. A yanzu komai ya koma AI, robot, ko me a yanzu kake yi a waya, har ta chatting, babu abin da ake yi ake zuwa a sha wahala. Kawai ChatGPT ne yake yi, robot shine za ka sa shi ya yi maka aiki. Abin da za ka yi sati kana rubuta shi ko kana aikata shi, so a yanzu akwai hanyoyi mafi sauƙi da za ka zauna a cikin mintuna kaɗan ka yi sa, kuma ya fi ma wanda za ka yi satuttuka inganci. A yanzun nan akwai hanyoyi sama da 500 ana samun kuɗaɗe da ChatGPT da kuma robot ɗin nan da kuke gani. Wannan shine darasi na farko da za mu muku da wayar muku da kai game da ChatGPT. So ChatGPT application ne wanda ya zo da abubuwa daban-daban wanda babu application da ya taɓa zuwa da shi. Application na samun kuɗi ko kuma na important application, mathematics, physics, biology, ko me, accountant, kowane course kake ciki ChatGPT zai taimake ka. Hakan nan kuma zai baka amsa yadda kake so fiye da ma yadda malami zai maka bayani. ChatGPT application ne wanda a yanzu ana amfani da shi wajen hanyoyi daban-daban wajen kawo wa mutane kuɗi. So ChatGPT za mu fara muku, wannan shine darasi na farko. So ɗan uwa, kafin mu fara yin bidiyon nan, ka tabbata ka yi liking ɗin wannan bidiyo, liking yana da amfani. Ka tabbata ka yi subscribing, subscribing yana da matuƙar amfani. Subscribing ɗin nan ka tabbata ka yi shi, ba wai nauyi ba ne, kawai ɗan danna ne. Baya ga haka, ka tura wa mutum ko da ɗaya ne tal domin shi ma ya amfana. A wannan makaranta, wani group naku na makaranta, ka tura musu, ka musu bayani su shiga su yi subscribing ɗin channel ɗin nan, domin za a kawo musu hanyoyin da zai amfane su a school wajen passing ɗin exam cikin sauƙi. Kawai ka dinga cin credit pass pass da ChatGPT. So in kai gaɓi ne, sai ka tsaya ka je kana ta faɗuwa a exam. Ga nan hanya mafi sauƙi na cin exam baka sani ba. Ok, firstly za mu yi amfani da application guda biyu ne, robot guda biyu ne masu amfani wanda Google ta yarda da su kuma suna da inganci. Wannan application guda biyun nan, ko kuma mu ce robot guda biyu, ChatGPT da kuma wani daban, wanda gaba ɗaya zai taimake ka, zai maka aiki. Kowanne yana da amfaninsa daban-daban ne, kowanne yanayin in kana so da ya baka abubuwa masu kyau, ko dole ka yi amfani da kowanne. So firstly za ka shigo cikin Google browser ka yi ka rubuta Bard kamar haka, sai ka rubuta bard.google.com, sai ka aikata shi kamar haka. So ta yiwu kai da first time ne, a first time ne ba zai kawo ka directly nan gurin kamar yadda ya kawo ni ba. Ok, za ka kalli ni ya kawo ni directly, kuma za ka kalli ya bani searching wajen search bar da sauransu. So amma kai a tun da ba first time ba ne, in ka shiga link ɗin za ka kalli ba zai kawo ka nan ba. Ok, to wannan shine application na farko, ko in ce website na farko, ko in ce robot na farko da za mu yi amfani da shi wajen samo mana amsoshi da kuma samun kuɗi da kuma abubuwa makamancin haka. Ok, sai kuma na biyu, sai mu zo mu nan again browser, sai mu ce chat.openai.com, chat mai .openai.com, sai ka anta cikinsa directly kamar haka. Ok, firstly zai kawo ka nan gurin, sai ka danna nan tun da kai first time ne, sai ka danna nan inda aka ce sign up. Ok guys, ga inda zai kawo ka, zai ce create your account. Wannan shine ainihin ChatGPT, Bahaushe, ba Ingilishi, Faransa, yaren duk duniya, ba duk yaren da kake ji zai koya ma kuma zai koyar da kai kuma ya sani. Hanya mafi sauƙi, kai amfani da Google wajen danna nan continue with Google. Zai antayo ka inda zai nuna maka dukkanin email account naka, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi, directly zai shigo da kai. Alal misali, ina so in yi amfani da na ƙarshen nan, sai in danna. Okay, zai wuce directly. Ok, da ke ni already ina amfani da ChatGPT, zan shigo in dawo link ɗin ainihi, sai zan danna nan inda aka ce login. Ok, boom. Ok, in ba ku manta ba, na taɓa yin posting ɗin Secondary result ɗina. To ta hanyar ChatGPT ne na samu na ci 9 credit. So wannan shine ChatGPT, already mun riga da mun shigo shi. Da yake a wayar Android ce, za ka kalli wani abu daban. Akwai wani update ɗin da suka yi, shine ChatGPT 4. Wannan ChatGPT 3.5 ne, amma na wannan ɗin sai ka ba da kuɗi. Wannan shine free. So amma na free one ɗin ma za ka yi amfani da shi duk abin da kake so. Kusan babu abin da wannan ɗin ma ba zai ma ba, wannan ma zai ma. So sai ku bi mu a darasin gaba yadda za mu fara aikatawa game da ChatGPT. Kar ka manta ka tura 'yan uwa a zo a bibi wannan darasi ne mai matuƙar amfani, wanda gaba ɗaya duniya ana amfani da shi, amma na Hausawan mu ba sa aiki da shi. So za a wayar musu kai a kai.